Babash, muna kallon abin da ya shafi wannan abin da ka ce desk na CIA da ke ofishin jakadanci na Amurka da ke kowace ƙasa.
To ka ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Kowace ƙasa a duniya akwai su. To shi station chief dama duk shekara da shi gwamnatin Amurka ta dogara wajen ba da halin da kowace ƙasa take ciki. Hatta halayyar shugabanni ma suna auna ta.
Shugaban da yake jagorantar ƙasa suna bibiya, kuma suna tattara bayanai suna turawa.
Shugaban da yake ƙwarai da gaske. Suna bibiya. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai ba shi ne ya faɗa ba. Idan ka je ka duba littafin To Move a Nation, ko yanzu ka Google ɗinsa a internet, zaka ga littafin ya fito a rubuta "written by Professor Roger Hilsman". Shi ya ɗauko bayanin gabaki ɗaya yadda CIA ɗin da hukumomin leƙen asirin ƙasa na duniya suke operations ɗinsu a duniya. Komai da komai da duk wata manakisa da Amurka ta yi da ƙasashen yammacin duniya wajen hamɓarar da gwamnatoci daban-daban wanda suka ƙi musu biyayya, suka juya musu baya. Hilsman ya yi chronology na jerin faɗar yanayin yadda abubuwan ya faru. Akwai kuɗaɗen da hatta kuɗaɗen da Amerika ta kashe da sunan dalar Amurka ta yi juyin mulki a ƙasashe, Hilsman ya saka abun gabaki ɗaya, ba da comprehensive details a littafinsa. To kaga abin da yake nuna ke ne ce sukan auna halayya, sukan auna ƙarfin ƙasa, abin da yake shigowa ƙasa, sukan auna abin da yake shigowa ɗan ƙasa a kowace rana.
Kai kanka ɗan ƙasa ana bibiyar ka.
Kai kanka ɗan ƙasa ana bibiyar abin da yake shigo maka, kuma da irin halin da kake ciki, kunci ko waraka, duk a hannunsa yake. Duk wannan annual report ne, kamar yadda Roger Hilsman ya faɗa, suke ba Washington. Duk duniyar da ka sani, kamar yadda faɗa, ba su taɓa kafa diplomatic mission ofishin jakadanci ba su buɗe CIA desk ba. To kaga duk wannan muna ɗaukowa ne domin mutane su fahimci essence, asalin makasudin yanayin tsarin leƙen asirin ƙasar nan yadda yake. In ka duba kamar yadda in ka duba abin da ya faru a Iraq lokacin Saddam Hussein, ai kowa ya sani Saddam Hussein babu ɗan lela a Middle East, a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda Amerika ta bashi nonon ta ya sha, amma ƙarshe ta cire zanen goyon ta yadda shi saboda amfanin shi ya ƙare. Shi ma abin da ya faru da shi aka yaƙin Gulf ma Kamalu. Ai CIA station chief da yake Iraki ya ba da report ɗinsa na shekara-shekara, ya ce Saddam ɗin nan da kuka ɗaure wa gindi, aƙidoji da halayyarsa sun nuna cewa yana so ya samu ƙarfin da in ya samu ƙarfin da zai mamaye yankin Gabas ta Tsakiya, yadda ƙasar Bani Isra'ila ma da muka ɗora ta akan gwadaban ba ta fifiko akan kowace ƙasa, ita ma ruwanta ya kusa zuwa ƙarshe. Suka ba da suka ce to tunda haka ne, dama a ka'idar bisa ga al'adarsu, kamar yadda Hilsman ya rubuta, in shi station chief ɗin ya ba da report ɗinsa na shekara-shekara, to daga nan kuma sai gwamnatin Amurka ta ce, "Advice, ka ba mu shawara." Daga lokacin aka ce to ai abu ɗaya za a yi domin a yaƙe shi. Na farko mun yi amfani da shi domin mu wargaza Iran a lokacin su Ayatollah Khomeini, lokacin da aka yi yaƙin Gulf War na farko, ba na biyun ba, wanda aka yaƙi Saddam ɗin kanshi. Shawarar da suka ba American government, gwamnatin Amurka, suka ce ai akwai matsala tsakanin shi da Kuwait, wanda da tarihi ya nuna ma province ne, wani lardi ne wanda da a haɗa suke, kuma guri ne mai arzikin mai. Mai zai hana a san wata kisisina da za a kulla masa rigimar da za mu samu damar da za mu yaƙe shi? Haka suka ba da wannan recommendations. Din ka je American Library of Congress, duk documents ɗin suna nan, da an yi declassifying ɗinsu, declassified information, bayanai ne na sirri waɗanda kuma aka buɗe su a fili bayan wasu lokuta. Bisa ga al'ada dama bayanan sirri irin waɗannan akwai lokacin da ake ɗaukar wani yanayi da ake declassification na information.
Su zama ba na sirri ba.
Su zama ba na sirri ba. Duk Hilsman ya yi bayani a littafinsa To Move a Nation. To kuma a wannan lokacin sai Saddam ya yarda da hilatarsu, sai kawai Kuwait hari. Da ya mamaye Kuwait da sam America a lokacin Bush ta fito ta ce masa, ai baka bi dukkan waɗansu hanyoyi na diflomasiya domin sasanta rikicinka da Kuwait ba, don haka sai ka fita. To sanin sun karanta halayyarsa, mutum ne mai harzika wanda temper ɗinsa take a kusa, zuciyarsa na kusa.
Kamar yadda ka ce dama a wannan kujera ko kuma a wannan ofishi ana karanta halayyar shi kanshi shugaban ƙasa.
Halayya shi kansa shugaban ƙasa. To a lokacin sai suka ce to ai baka bi hanyoyin diflomasiya ba, don haka me yasa kama me Kuwait ɗin? Suka ce to sai ka fita. Sanin yadda cewa yana da zuciyarsa a kusa.
Sai ce An karanta halayyar tasa.
An karanta halayyarsa. An san inda za a ɗora shi kawai a cimma abin da ake so a cimma.
An san inda za a ɗora shi don a cimma abin da za a cimma. Saddam ya ce ko da sama da ƙasa za ta haɗe, ba zai fita daga Kuwait ba. Kuma shi Saddam bai gane cewa su America dama wannan kiri da muzu ɗin suke so yi domin ya ba su wani platform, wani gwadabi wanda za su yaƙi Iraq ɗin. Daga baya abubuwa suka kici mai, aka je Majalisar Ɗinkin Duniya, aka dinga diflomasiyar kai da komowa lokacin su wannan Tariq Aziz, aka dinga Wanda yake mataimakin
Wanda yake mataimakin sa. Tariq Aziz ɗin nan kuwa ana ta magana tun lokacin da aka ga jirgi ya tashi da shi lokacin da ake wannan yaƙin, ba a ƙara jin ɗuriyar Tariq Aziz ba.
Eh, ba ƙara jin ɗuriyarsa ba.
Har ya zuwa wannan lokaci.
Eh, har zuwa wannan lokaci. To kuma wannan lokaci da aka je a kai ruwa rana, a kai ruwa, aka tafi Majalisar Ɗinkin Duniya, aka dinga zama na ƙarya da zumma cewa wai so ake a liberating ɗin Kuwait, a 'yanto Kuwait daga mamayar da ita Iraki ta mata, ba da sanin cewa ba ai ita kanta Iraƙin ai ziga ta aka yi, aka wa Saddam ingiza mai kan turuwa ya kawai Kuwait ɗin hari. Kaga shiryayen abu ne, saboda kawai ana ga cewa Saddam shi yake da ƙarfin soja na huɗu a duniya, fourth largest army in the world a lokacin. Sai aka ce Saddam ɗin nan da gani yana da ambition, yana da buri.
Lokacin akwai dakaransa da ake kiransu Republican.
Elite Republican Guards ake kiransu. To kuma wannan lokaci
An ce dakaru ne na katta kwana.
Kwarai da zarata ne.
In har aka fito da su, To ba a magana.
Amma a ce ma special force ne na America. To wannan lokaci aka dinga kai ruwa rana. America da ta yi tunanin cewa bari ta yaƙi Saddam ɗin, sai ta yi amfani da ƙawayenta, sai da aka haɗa gangan ko na ƙasashe 38 har Amurka. Abin takaici, a cikin ƙasashen Larabawan akwai wanda suka ba da gudunmawar dakarunsu domin a yaƙi Balarabe ɗan uwansu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da kullum ina maganar 'yan Falastina nake kawo munafunci na ƙasashen Larabawa da rashin haɗin kan da su suke hura wutar da take cin 'yan uwansu. Na sha faɗa a cikin shirye-shiryen nan. To kaga idan ka tsaya ka duba, za ka ga daga lokacin aka dinga shikenan, aka zo Majalisar Ɗinkin Duniya, aka ba shi wa'adi, aka kai wa Iraki hari, aka kace-kace da gwamnati. Ƙarshe ma bayan an yi abun duk da za a yi, maimakon a ce bari a tafi a 'yanto mutanen Kuwait, sai ka ji an ce jirage sun jefa sorties ya fi dubu nawa na hare-haren bama-bamai da ake kaiwa, amma a guraren arziki na Iraki. To kaga ƙarshe menene makomar Saddam Hussein? Sai da Amerika ta yi kutungula da aka rataye shi a bainar jama'a.
A ranar sallah.
To a ranar sallah. To wannan yana ɗaya daga cikin kutungula ta Amurka da sauran ƙasashe. Don haka ita kuma Rasha, sanin cewa ga ire-iren abubuwa na rashin amincewa tsakaninsu da ƙasashen yammacin duniya ya kawo cewa har yanzu, musamman yaƙin da ake yi a yanzu tsakanin Rasha da Ukraine, da kuma sanin abubuwan da suke ta faruwa da goyon bayan da ƙawayen Amurka waɗanda suke Majalisar Ɗinkin Duniya. Dama ka san diflomasiya guda biyu ce mai girma take faruwa a United Nations a tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyar waɗanda su ne suke da ƙarfin kujerar kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Waɗanda ake cewa kujerar naƙi.
Wanda ake cewa kujerar naƙi, wanda suke da abin da ake kira veto power. America da Faransa da Burtaniya kansa haɗe yake in dai wajen strategic interest, in dai buƙata ce ta su ta ƙashin kansu. Sannan kuma da Rasha da China, saboda doro irin na ideology da aƙida, su ma ra'ayinsu ɗaya ne.
Yan gurguzu.
Yan gurguzu.
To ka
yan jari hujja. To kaga kenan a nan gurin babu yanda za a yi Rasha a irin halin da ake ciki, ganin irin taron dangin da Amurka ta yi mata da kuma ƙasashe na ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO, dole ne a samu wani yanayi da ba za ta bar maganar batun neman bayanan sirri su gagara ba. Sannan su kuma waɗannan manyan ƙasashe su ma irin su Amurka ɗin, ai kwanan nan akwai ɗan jarida na Wall Street Journal wanda aka riƙe shi a Rasha, aka ce ana bincikarsa da laifin espionage.
Har yanzu kuma yana hannu.
Kwarai da gaske. Kuma Roger Hilsman, sanda ana tababar a littafin Roger Hilsman ɗin, ya ce hatta 'yan jaridun nan na ƙasashen yammacin duniya, a inda duk suka warwatsu suna wakil da sunan wakiltar manyan gidajen rediyo da jaridu, ya ce akwai spies ɗin ma a cikinsu.
Ko da baƙaƙe ne?
Eh, ko da baƙaƙe ne, ƙwarai da gaske. Mutukar a payroll ɗin America ko ƙasashen yammacin duniya suke, Hilsman ya ce za a iya amfani da kowannen su
sannan wajen tattara bayanan da
wajen tattara bayanan da ake buƙata. Duk ya yi irin wannan tunan sililin a cikin littafinsa. To saboda haka idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa dama matsaloli irin na leƙen asirin ƙasa ba abin da Rasha za ta yi ƙasa a gwiwa ba ne, saboda ai kamar yadda Hilsman yake faɗa, idan baka da bayanai na sirri game da ƙasar da kake yaƙi da ita ko Wato kusan zaman doya da manja. To za a wayi gari an shirya kitimurmurar da za a wargaza ka a cikin dare ɗaya ba tare da ka sani ba. Shi yasa ba wai Rasha ba, duk waɗannan manyan ƙasashen da ka sani su ma suna da agents ɗinsu. Sannan kuma kamar yadda ya sake faɗa ɗin, ya ce a cikin waɗanda suke leƙen asirin ƙasar na akwai wanda suke aiki biyu, akwai waɗanda ya kira double agents. Za ka samu mutum yana aiki da CIA ta America, za ka samu mutum kuma yana aiki da KGB na Rasha, za ka samu Shi kaɗai.
Shi kaɗai. Gashi dai ra'ayi bai yi ɗaya ba.
Gashi ra'ayi bai ɗaya ba, amma tun da shi hanyar da zai biya samu kuɗi ne ita yake bi. Za ka samu mai wanda yake aiki da agency guda uku na leƙen asiri. Akwai wanda zaka samu yana CIA, akwai wanda zaka samu yana yau KGB a lokacin Cold War da nake faɗa, akwai wanda zaka samu yana yau Mossad na Isra'ila, akwai kuma wanda zaka samu yana MI6 na Ingila, sannan kuma yana yau KGB na Rasha. Abinda zai daure maka kai, wato highest bidder suke bi, kowanne akwai gundarin yanayin makudan yawa, exactly, daidai kuɗin ka daidai shagalin ka kamala.
Daidai kuɗinka daidai shagalin. Eh.
To haka abin yake faruwa. Saboda haka zaka samu mutum yana ɗauko sirrin Amurka ya ɗauko ya kawo.
Eh.
Yanzu misali akwai wanda zaka samu double agents ɗin da yake wa Rasha aiki yana yi wa Amerika aiki, sai ya ɗauko gundarin bayanin da abin da yake faruwa a gwamnatin Biden ya kai wa Putin. Sannan kuma in ya koma Rasha ɗin zai iya ɗauko gundarin abin da gwamnatin take tanada akan Amerika ɗin kuma ta kawo Biden ɗin. Kaga an aikin double agent kenan. Dan haka shi Hilsman yake cewa bai taba ganin ƙazamar sana'a ba irin ta espionage, irin ta leƙen asiri. To kaga a nan gurin ya ce kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa duniya ta kasa samun zaman lafiya tsakanin manyan ƙasashe.
Kasan ko kwanakin baya akwai rikita-rikita da aka dinga yi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar China akan wani balan-balan da aka gan shi yana yawo a sararin samaniya.
Aka yi zargin leƙen asiri ne.
Aka yi zargin cewa abubuwa ne na leƙen asiri wanda faɗe ita Amurka ta tura da wannan ɗinta ya ruguza wannan balan-balan ɗin. Daga baya kuma aka zo ana ta cece kuce akan wannan abin da ke
To ai sanin asali ne aka ce sa me ya ci alli kare ne.
Kare cin alli.
To ka gani, saboda haka duk akwai wannan abin da ake cewa mutual distrust, akwai rashin amincewa a tsakanin ɓangarori guda biyu.
Wato mu irin ƙasashen mu ne muke sake da irin waɗannan abubuwa
A ƙwarai da gaske, ai dama su ai ba sa wasa da batu da ya shafi irin wannan abubuwa.
saboda sun san illar da ke tattare da wannan abun.
Saboda sun san illar da ke tattare da abun nan, kuma abu ne wanda yake da asali kamar yadda Roger Hilsman yake faɗa shekara da shekaru. Ya kuma sake cewa mutukar ƙasashe na duniya masu kwaɗayin neman buwaya suna nan a doron ƙasa da gudun ya da kanan wani, ya ce irin waɗannan abubuwa na leke-leke ba za su kare ba.
Ko da minti 5 mu shafa kan wannan labari, wani abun fashewa.
Mun kusa cinye lokaci ne?
Eh, muna ta tafiya dai.
To.
Wani abun fashewa ya fashe a can ƙasar Rasha a gidan mai wanda ana batun cewa kusan ya halaka mutane kusan guda 30 a ƙasar ta Rasha. Daidai lokacin da ita kuma ƙasar ta Rasha wani makami da ta harba zuwa yankin wato yammacin ƙasar Ukraine shi kuma ya halaka mutane biyu. Yaya wannan abin yake da irin wannan lokaci?
To ai dama kaga idan ka duba zaka ga lokacin da ake yaƙi a cikin gida ko waɗanda suke da adawa da matakin da kowace gwamnati ke ɗauka. Yanzu in ka duba a Ukraine ɗin kawai akwai waɗanda ba sa jin daɗin matakin da shi Volodymyr Zelensky ya ɗauka.
Na'am.
Sannan kuma a cikin Rasha ɗin da Kremlin ɗin gabaki ɗayanta da kuma manyan biranen da ke ƙasar Rasha ɗin akwai mutanen da suke da adawa da abin da Vladimir Putin ya ɗauka. Ka san Vlads ne guda biyu, kowanne sunansa ya fara da harafin V. Wannan Volodymyr Zelensky, wannan Vladimir Putin.
Putin.
To in ka duba zaka ga cewa ire-iren irin wannan abubuwan fashewan idan ana yaƙi a cikin ƙasa akwai waɗanda za su iya adawa da salon yaƙin da ake yi wanda ba daɗin sa suke ji ba, a cikin gida ma sai a shirya irin wannan.
Mutane 30 ake magana cewa sun rasa ransu a gidan mai.
Mutane 30. Sannan kuma dama yanayin da ake ciki, to shi yasa kaga kullum idan muna maganar yaƙi da muke ba da reference da abin da yake so ake gudun kada ya faru a makociyar ƙasar mu ta Nijar. In tattara ƙarfi za a yi da ake kira na ECOWAS sai yaƙi ƙasa guda ɗaya, su ma a cikin su guda biyu sun nemi su goyi da bayan juna. Na faɗa na ce wankin hula zai iya kai babbar ƙasa dare. In ka duba za ka ga cewa ai yanayin yadda za ka ɗauka, kaga Rasha ƙasa ce wadda yake ƙarfinta ne fa yasa ƙasashen nan na NATO da America suka kasa gaba da gaba da ita. Shi kuma ai Zelensky da ke Kansa wato kusan ya shiga cikin wani yanayi na bai gane abin da yake ciki ba.
Ka iya cewa da yarinta, watakila da rashin gogewa.
Da rashin gogiya da kuma jahiltar waɗannan ƙasashe na yammacin duniya dai. Da yana da cikakkiyar masaniyar ɗabi'unsu da ya taka a hankali. Shi ɗauka idan aka fara wannan yaƙi na Ukraine, kawai waɗannan manyan ƙasashe, Amerika za ta ɗauko jiragen ta na yaƙi irin su Vincent ɗin nan wanda yake ɗaukar ƙananan jirage da suke tashi suna kai hari, a zo a gaba da gaba. Ya tambaye kanshi me yasa har yanzu waɗannan manyan ƙasashen duk da girman su ba su gaba da gaba da Rashan ba. To kaga ire-iren irin waɗannan abubuwan ne dama ake gudu. Irin wannan abun in ya faru a cikin gida, akwai mai adawa da abin. Waɗansu za su iya shirya harin internally a cikin gida akai irin wannan hada-hada saboda a nuna wa gwamnati. Wala Allah waɗansu sa iya tsara haka domin su nuna wa Putin cewa yana da jan aiki a gaban shi. Wala Allah kuma za a iya samun waɗansu daga Ukraine ɗin wanda suka samu dama kuma suna zaune a cikin Rasha ɗin, su samu wasu su goya musu baya aikata irin wannan ɗin. Sannan shi ma wancan abun abu ne wanda zai iya faruwa. Kuma kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ko a jiya da muka yi program muka ce babu wata ƙasa da ta hana wa duniya zaman lafiya da kwanciyar hankali irin Amurka. Saboda in ka duba duk wannan yaƙe-yaƙen da ake tsakanin ita Ukraine da Rasha, wane ne ya ziga zigin hura wata yaƙin? Kuma ai duk abin takaici ga duk wanda ya san irin yanayin yadda aka yi zaman doya da manja ɗin tsakanin Rasha da Amurka tun daga lokacin da aka gama yaƙin duniya ta biyu a shekara ta 1945. Menene jefa duniya cikin inda a lokacin ana irin tsarin da yadda daidaiton iko yake a duniya, da yanzu ma ba a yi yaƙin Ukraine da Rasha ba. Dan ko invitation ka ba Washington ka ce ta shigo da ɗaya daga cikin yankuna ko ƙasa da take cikin gundarin haɗaɗɗiyar tarayyar Soviet ta shigo maganar shiga ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO, America za ta rubuta statement ta ce ba da yawunta ba. Saboda lokacin duniya ta fi zama a gwadaban a zauna lafiya saboda daidaito na iko da ake da shi na balance of power. Saboda waɗannan manyan ƙasashen masu ƙarfi, kowa hura wuta yake, kowa aman wuta yake. Ni na isa, wannan ya ce a'a, ina ka isa kamar ni, wancan ya ce a'a, baka isa kamar ni ba. To
Don haka sai duniyar ta zauna ba a cika samun matsaloli ba.
sai duniya ta zauna ba. Amma yanzu tunda aka shiga cikin tsarin da aka koma abin da ake kira unipolar international system, tsarin da ƙasa guda ɗaya ita ce take faɗa a ji, aka sauka daga tsarin bipolar international system, tsarin da ƙasashe guda biyu suke faɗa a ji. Tun daga lokacin abubuwan suka jirkice, suka yi upside down, sama da ƙasa.
Don haka sai abin da ƙasa ɗayan nan ta ga dama shi za a yi.
Dan haka sai abin da ƙasar nan. To kuma wannan abin ne yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Biden ɗin yake kallon ya za a yi kambun riƙe ƙasa ɗaya tana da iko a ƙasashen duniya kasance sai ta yi abin da ta ɗauki wani matakin da aka ragargaza tasirin Rashan gabaki ɗaya, yadda za su fito su yi kuwa su daga hannun su ce a duniya ba irin hakan. Putin ɗin ya gane yadda a dinga tafiya da yaƙin babu ranar ƙare shi har sai lokacin da Amurkan ta yadda ba za ta iya lalata tasirin Rasha ba. Daga ranar da Putin ya gamsu Amerika ta yadda ba za ta iya ba, in yau aka yi haka to yaƙin Ukraine da Rasha ya zo ƙarshe.
To Allah ya samu dace. Wai Majalisar Ɗinkin Duniya take cewa rigimar da ake yi a Sudan abin ya fara kaiwa halin da ake cewa la haula, daidai lokacin da aka shiga watanni 4 ana ma ana ta gwabzawa.
Ana gwabza. To ai kamar dai magana ta ce ta ɗazu, duk wane ne ya kawo wannan matsala? A yan wayi gari ita Majalisar Ɗinkin Duniya kullum idan ta fito da statement ko bayani ta yi takaicin wata matsala da take faruwa. A Palestine ma sun yi wannan magana. Amma abin da za su tambayi kansu, su wane ne wai Majalisar Ɗinkin Duniya nan? Ƙasashen nan guda biyar da muke faɗa su ne aka fi sani. Ita kuma Amerika abin da yasa take da leverage, abin da ake nufi da wani ɗaukaka ko kuma wani tagomashi akan yadda abubuwan suke faruwa, kashi 75 na kuɗaɗen da ake ta gudanar da harkokin Majalisar Ɗinkin Duniya daga baitulmalin Amurka suke fitowa.
Kamar yadda Najeriya take a ƙarƙashin da ƙungiyar ECOWAS.
ECOWAS. Kwarai da gaske haka ne. To saboda haka in ka tsaya ka duba za ka ga cewa yaƙin Sudan yaƙi ne wanda 'yan uwa suke yaƙar 'yan uwansu. Kullum shi yasa muke cewa Afirka da shugabanninta su fito da cikakken tsari da za su canja manufofinsu ta yadda alaƙarsu da ƙasashen yammacin duniya za ta ɗauki salon da za su taimaki kansu, su ji tausayin junansu. Duk wannan abubuwan ai su yanzu manyan ƙasashen na duniya arms race ne suke, kaman gasar sukuwar amfani da makami ne a cikin Afirka suke sama. Kuma abin da zaka gane cewa Amerika ba su take ƙasashe su zauna lafiya ba, kuma su ƙasashe na Afirka da yawa sun kasa gane cewa abokan gaba zaman lafiya ne.
Lokacin da aka ce ana ta kai da komowa tsakanin Amerika da Saudiya, an tafi Riyadh, an yi ina ne, an je za a zauna a teburin diplomasiya a gano bakin zaren, amma abin ya ci karo da dutse, ba a samu solution ba, abin da ake kira wato maslahar. Ba dan komai ba shine ma ai lokacin da Amerika ta bullo da wani ƙwarya-ƙwaryan taimako da za ta ba da a ɓangarorin nan guda biyu, tun da yaƙi suke da juna, a matsayin ki na wadda kika shigo ki shiga tsakani, ya kamata a ce akwai neutrality.
Akwai ka tsaya a tsakiya kai.
A tsakiya, baka da gwani, baka goyon bayan wancan.
Baka goyon bayan wannan, baka goyon bayan wannan.
Amma da aka zo da package na American Aid na taimakon da za a ba da, America sai ta ce ta ba ɓangaren su rundunar mayaƙan ƙasa, su kuma ɓangaren RSF ba a ba su wannan abun nan ba. To ko kai ne kana rigima da wani, aka zo za a sasanta a sulhu, sai aka ce Kamalu, ga taimako na kawo, kuma lokacin da ake buƙatar taimakon nan, amma kai zan ba, abokin gwauzawar ka ba zan ba shi ba. Ban harzuka abokin gwauzawar ka ba ya kalli cewa kai mai shiga tsakanin nan ba adali ba ne ba.
Wataƙila dama su wa'incan abokanan gabzawan an san cewa sun daɗe a cikin wannan, saboda ana magana ai 'yan Janjaweed nan da ake magana tun a da su ne 'yan Janjaweed.
Eh, ƙwarai da gaske su ne. Saboda haka idan ka tsaya ka duba zaka ga yaƙi ne wanda dama ba a nemi ya ƙare ba. Kuma ayin ka duba ma asalin ruruwar taɓarɓarewa da kuma yadda Sudan ta kasance ta rabu gida biyu, Amurka tana da hannu. Kowa ya sani lokacin da Albashir yana kan karagar mulki baya ɗan ganye da ɗanyen ganye da shugabannin Amurka da yawa. Kuma salon tsarinsa na mulki da amfani da shari'a ta musulunci na ɗaya daga cikin abin da suka ɗora masa karan zuƙa, ƙahon zuƙa. Ta kasance cewa ba su ƙyale Albashir ba sai da suka ga ƙarshen gwamnatinsa. Ko ba don koma saboda da gwamnatin ta yadda ta bi Yarima domin ta sha kiɗa. To da kuma Albashir ne zai kasance abin da za su kalla a matsayin wanda shine abokin tafiya. Su taimake shi da makami, su ba shi kuɗaɗe da sunan taimako domin zai biya musu bukatunsu. Ranar da amfanin su ya ƙare ko amfanin shi ya ƙare, ƙarshe kuma su zo su yaƙe shi. Misalin Saddam ya ishi duk wani ƙasashen Larabawa da Balarabe isina.
Da ma baƙaƙe, da ma ƙasashen baƙaƙe.
Da ma baƙaƙe, da ma ƙasashen baƙaƙe gaba ɗaya.
Baba shi yau 15 ga watan Agusta. Kasan a rana makamanciyar ta yau 15 ɗin ga watan Agustan shekara ta 2021 'yan Taliban suka dawo mulki a ƙasar Afghanistan. Shekaru 2 yau cif cif da dawowar Taliban kan karagar mulki a ƙasar Afghanistan.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske,
Har yanzu ana ta fama da su 'yan Taliban ɗin nan.
ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Magana akan watakila sun hana mata abin da ya shafi karatu a manyan makarantu. Ana magana akan cewa 'yan Taliban sun zo kwanakin baya sun ce dukkanin wurare irin na shaƙatawa, wuraren kitso na mata, irin gyaran gashi da sauransu, sun ce a rufe.
Eh,
Abubuwa dai da dama da ƙasashen yammacin duniya suke ganin cewa ba fa tsari ba ne da su suke so a tafi a wannan ƙasar, su kuma suna ganin cewa mu tsarin da muke so kenan.
eh.
Shekara 2 dai watakila ba a jin kan 'yan Taliban, mulki na tafiya ba tare da samun kaci na ce ba, sai dai dan matsaloli da ba a rasa ba, tunda ko a 'yan kwanakin nan an samu magana ta tashin bam a masallaci, kwanakin baya ma an sami irin wannan da sauransu.
Eh, su ai Afghanistan idan tashin bom da gonar bakin wake abu ne wanda yake bako a wasu ƙasashe, su ya zame musu kaman ibada ne. Saboda ya zama jiki.
Ya zama jiki.
Tunda ai an daɗe Afghanistan fa sai da aka samu cikin shekaru 10 lokacin da ake ta sato kasa katsiya irin su Kandahar, irin su Tora Bora, da duk sun kullum kaji an ce yau bom a jikin mota ya tashi da mutane kaza, wata ta yi jigidar bom ta shiga taron jama'a ko ta kutsa cikin wurin ibada ta tashi da mutanen da ba su da iyaka. To ai dama wani abu ne a shekaru 10 fa sai da suka kashe kusan kaman kimanin dala biliyan 25 saboda su yaƙi wannan matsalan, amma ta ƙici ta cinye. Kuma su sun riga sun saba da wahala. In ka duba 'yan Taliban ɗin nan, duk wani propaganda, ka san ƙasashen yammacin duniya suna amfani da kafofin yada labarai da dukkan waɗansu kafofi na communications na sadarwa domin su ɓata ƙasar da suke gaba da ita. 'Yan Taliban ɗin nan ai abun nan ne da a Bahaushe yake cewa wai tabarmar kunya ce ake ƙoƙarin naɗe ta dawo ka.
Da hauka ake naɗe ta.
Amurka in ka duba shekara nawa ta ki ɗai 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 22 tana yaƙa 'yan Taliban, a lokacin da 'yan Taliban ƙasashe uku ne kacal a duniya suke goyon bayan su don kada su kafa gwamnati. Shugabanni nawa ne wanda Amerika ta ɗaurewa gindi domin su samu gindin zama a Afghanistan? Tana da wanda ake kira puppets, 'yan baranda.
Waɗanda taso inda Ya karnukan farauta taso in su ne suke da gwamnati.
Karnukan farauta.
To duk waɗannan abubuwan da ake cewa an take haƙƙin kaza, su kuma 'yan Taliban alƙawari suka yi, suka ce gwamnati za su gabatar a doron shari'a law na shari'ar musulunci. To kaga idan ka duba za ka ga cewa 'yan Taliban ɗin nan dai a duniya ni na iya cewa sun zama jarumai. Idan ka duba wanda ya gagari Amerika da ƙawayen nata na NATO da ita Amurka ɗin, shugabanni trillion nawa aka kashe na daloli domin a ga cewa 'yan Taliban ba su kafa gwamnati a Kabul ba. Amma shekaru 22 ana yaƙin ƙasa guda ɗaya, waɗansu tsirarin mutane da suka nuna cewa sun bijirewa manufofi irin na ƙasashen yammacin duniya, kuma sun tsaya kai da fata wajen cimma burinsu, ba su tsaya nan ba sai da suka kafa gwamnati a Kabul. To ba za ka kira su jarumai ba? To wannan yana ɗaya daga cikin rana ce ta takaici a wajen Amurka, tun daga lokacin da aka kafa gwamnatin 'yan Taliban a Kabul ɗin, duk wasu hanyoyi na ƙarƙashin ƙasa na sabotage, na zagon ƙasa da kuma hura musu wata wutar da za ta tafi da su, babu abin da ba a yi musu. Amma har gobe duk wani taimako da ake ba ƙasar Afghanistan a lokacin da 'yan barandan Amurka su suke amo a ƙasa, duk an tsaye da irin wannan taimako. Kuma duk ƙasashen da Amurka suke da influence, tasiri a kansu, sun hana a ba su wannan taimako. Amma duk da haka ya aka yi aka haihu a raga. Kaga idan da babu jajircewa da tsayawa kai da fata akan aƙida, da irin waɗannan abubuwan ba su faru ba. Su a wurin 'yan Taliban rana ce ta farin ciki saboda sun gagari kundila. Su kuma a gurin Amurka da sauran ƙawayenta a duniya wanda ba su so 'yan Taliban su kafa gwamnati ba, rana ce ta jimami da bakin ciki, ko da ba su nuna a fuska ba, a zuciyarsu akwai.
To Allah ya samu dace. To ba shi bari mu ɗauki koda sakonnin mutum biyu ne mu ɗaga layukan waya koda na mutum biyu ne. Akwai wannan sako na Abdulmajid Sa'idu da yake cewa salam Arewa Rediyo, ya ce fatan alkhairi gare ku. Ya ce bash yan bash, ya ce yana kallon mu kai tsaye daga can garin Geza. To muna godiya. Akwai wannan shi ma sako da muka samu daga Ahmad Aminu Abubakar wanda yake cewa salam, ya ce barkanku da rana, ya ce shi fatansa Allah ya nuna mana ƙarshen to rayuwar Amurka kenan nan kusa. Ya ce ta rugurguje ta rugurguje ta wai ta rugurguje ta yi raga-raga. So Allah ya sa mu dace. Akwai wannan Ismail Abdulaziz da yake cewa salam, ya ce bashi tambayarsa ya za a yi a kawo ƙarshen matsalolin tsaro a Najeriya. Sako daga Ismaila Abdulaziz.
Ai political will ne, akwai wato ƙudiri a siyasance ga mahukunta. Abubuwa ne waɗanda za su faru. Harkokin tsaron nan in ka duba tun daga lokacin da aka fara samun matsalolin nan, akwai rahotanni a kafofin yada labarai da ake samu waɗanda su kansu suna cikin tafiya suna yawa system ɗin zagon ƙasa. In aka zo ai dama kan mai uwa da wabi ne, duk wanda aka bashi alhaki na ga irin nauyin da ya rataye a wuyansa ya sauke, in ya sauka daga layin masu kishi ya koma layin marasa kishi, to wannan wani abu ne wanda gwamnati bai kamata ta bari a riƙa tafiya da baragurbi ba. Duk wani aiki da ka sani yana da baragurbi a cikinsa, akwai kuma masu cikakken kishin yin abin da gaske. Saboda haka yadda aka samu masu yin abin da gaske, to a sami wani yanayi da su ma za a tsaya kai da fata wajen nuna taimaka musu da gaske domin su ƙara azama akan irin yadda suke yi har a kawo ƙarshen wannan abubuwan da yake faruwa.
To Allah ya samu dace. Ba shi ƙarfe 1:30 muna da shirin da za mu ɗauka. Ina ga a daidai wannan lokaci Eh, lokacin da ya riga ya tafi, wanda muka yi da za mu ɗauki layukan su na waya sai su mana haƙuri.
Mun gama ne?
Sallama kawai za mu yi ba bashi a miƙa saƙon gaisuwa.
To na ga saƙon ƙanwata Halima Gentle daga dandalin Fage, akwai Sammani Ubale shi ma na ga sakonsa daga nan dandalin Fage, akwai Alhaji Aminu mai taya shi ma na ga sakonsa. Sannan akwai kafitanin mutanen da suke sauraron mu irin sa Alhaji Ashiru mai kayan kwamfuta a Farm Center da na mama mai kayan waya a Farm Center, duk suna sauraron mu. Duba da ba lokaci Kamalu, ina gaida yan majalisar Mundubawa da kuma fiyar Malam Iliya. Daga ƙarshe kuma ina gaida Hajiya Jamila Addu'a Shana mai kujerar dindindin da ita da Amina yan kaba ita ma mai kujerar dindindin. Da wannan nake cewa lokaci ya ƙare ban sani ba. To sai dai a yi haƙuri, gobe na nan idan Allah ya kai rai. Da wannan nake cewa bisalam.
Bisalam. To mai sauraro, akwai yar gidanka wadda ta shigo ranar nan, yar gidan Alhaji Hamza Ashana.
Aisha.
Aisha ta miƙo saƙon gaisuwa, ta ce a miƙa saƙon gaisuwar ta gare ka da kuma ɗaukacin al'umma.
Eh to akwai kuma dattijo Ajingi Alhaji Uba Dan Bayye, ina so in mika ta'aziyya A ga shi sakamakon rasuwa babban direbansa Imamu. Allah ji kan Imamu, ya ba iyalin Imamu haƙuri, ya ba Alhaji Uba Dan Bai ajin ki haƙurin jure wannan rashi na babban shakikinsa.
Na to mai sauraro, a daidai wannan lokaci za mu naɗe tabarmar shirin na mu tattauna. A madadin Bashi yan Bashi da muka kasance da shi, Kamaluddin Muhammad nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A biyo mu a gobe da yardar Ubangiji, inda za a ji mu da wasu labaran da za a yi mana bashin baki da dumi su.